Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na musamman na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar da kuka sani dai, shiri ne wanda muke tattauna maudu'ai wanda suka jibanci sha'anin harkar shugabanci, mulki, ta da gwamnati, al'amura na rikita-rikitar siyasa da ma abubuwa waɗanda suka jibanci al'umma kai tsaye. Mu kuma kira waɗanda suke riƙe da madafun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wannan maudu'i da kuma ilmantar da su tare da faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake, domin manufar wannan shirin shine dai a ilmantar da al'umma su fahimci al'amari yadda yake. A wannan tattaunawa ce ta musamman domin muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin sababbin shugabannin jam'iyyar APC ɓangaren gwamna Bello Muhammad Matawalle, kuma mai kula da sha'anin walwala da jin daɗin mambobin ko kuma magoya bayan ita wannan jam'iyya ta ƙasa a jihar Zamfara, Alhaji Bashiru Namada Ataka, ɗaya daga cikin ahalan siyasar gidan Bello Matawalle, kuma yana tare da rakiya, kuma za mu yi wannan tattaunawa tare da ɗaya daga cikin aminin shi gidan siyasa, Honorable Ashiru Musa Nagari. Muna cikin wannan shirin ne dai za mu tattauna dai har wa yau a cikin al'amura da suka jibanci dambalwar siyasa, shugabanci wanda gwamnatin su take yi a jihar Zamfara, da kuma makomar ita jam'iyyar APC a mahangarsu, yadda wannan tirka-tirkar za ta kaya. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta kamar kullum, Saratu Muhammad. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan tattaunawa kai tsaye. Bismillah.
Honorable, an kammala zaɓukan shugabannin jam'iyyar APC ɓangaren mai daraja gwamna Matawalle. Ya kuke ganin za ku tunkari ɗinke matsalolin da take jam'iyyar APC, ko kuma ya za ku fuskanci yadda za ku ɗinke wannan matsalolin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni ban so ki ce min an yi gudanar da zaɓe a wani ɓangare ba.
Saboda me?
Abin da dalili, saboda ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta turo ne a yi zaɓe na jam'iyya, kuma wanda yake ya shafi dukkan 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Don haka ban ga akwai wani ɓangaranci da ita ta nuna mana ba. Domin APC ɗaya ce. Sannan idan aka zo aka ce za a yi zaɓe, to sahihin zaɓe a ce ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta turo wakilanta. INEC, hukumar INEC ta ma ta turo wakilanta. In aka yi wannan, kowa ya san shi a sahihin zaɓe. Amma duk zaɓen da za a zo a ce an yi shi wanda babu wakilcin uwar jam'iyya ta ƙasa, babu wakilcin hukuma ta INEC a wannan zaɓe, to abin da ke kiran shi shaiɗanci, kuma shaiɗan ya shiga.
Eh, to amma yanzu mai kallon ka a wanga shiri, idan ya ɗauki wanga kalamai naka, ai kotu ɗaya adda hurumin ta ce abin da wani ya zaɓe ne wani shaidanci ne. Hujja, shi wanda ya yi kirari, Distinguished Senator Kabiru Marafa, na cewa magoya bayan shi sun gudanar da zaɓen Congress irin wanda kun kai. Na ɗaya dai ɗan jam'iyyar APC ne, na biyu kuma ya yi zaɓe, ya Allah zaɓen shi ya halatta ko bai halatta ba, kamar yadda ya faɗa, in ya je kotu, ya kai ku kotu, kotu ita za ta yi muku matsaya. Na biyu, abin da yake faɗa da ku da shi duk ya shiga ne ku yi tarayya cikin ba daidai ba, domin kundin tsarin mulkin jam'iyya ya buƙaci ku bada sashe ne na kundin tsarin jam'iyya. Kar ka mance, duk abin da aka cire ga ginshiƙin kundin tsari na jam'iyya, babu jam'iyya. Don haka da kuka ƙi bin ƙa'ida, shi ma sai ya shiga kun kai tarayya da ba daidai ba. So yanzu a nan ka ce abin da ya shedanci ne, ina ganin baka da hurumin yanke wannan hukunci tunda kai ba alƙali ba ne.
Ina da hurumi.
Me a hurumin ka?
Don wancan lokaci da muka zo muka saba ma uwar jam'iyya ta ƙasa da kuma INEC, haka ta zo muka je kotu ta zubar da mu tabba na biyu. Domin ga wancan lokaci ina cikin gwamnati, kuma abin da muka yi, an aiko da wakili na jam'iyyar APC na ƙasa, muka ƙi bin umarnin shi. Hukumar INEC ta ƙasa ta aiko, muka ƙi bin umarninta. Domin mu mun ka sa Gamɗan Ƙaura a state chairman na jihar Zamfara yana haɗa sakamakon zaɓe. Wanda ba haka hukuma ba, sai na baka, ai abu ne wanda
Ba maganar 2019 Ina so mu dawo mu fuskanci matsalar da take 2019 ta zama tarihi.
A ina so in baka To bari ga
Abinda muke cewa, ba ka yi riga mayan masallaci ba ka ce wani ya yi shaidana, tunda kai ba kotu bace.
Ban yi ba, saboda duk zaɓe na jam'iyya, kowace jam'iyya, dole a samu wakilci na hukumar
To amma shi ya ce ku akwai sharaɗi mai muhimmanci, wannan sashen na kundin tsarin mulki da kuka kasa cikawa. So kai da baka cika kundin tsarin jam'iyya ba, kuma ka kira wani ya shaidana.
To ya an kai an ka turo 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙasa don su zo su kula da wannan zaɓe?
Ya aka yi aka tura kwamiti su duba zaɓen Kano da kotu ta rushe?
Ni ina magana akan zaɓe.
A misali ai uwar jam'iyya ita ta tura kwamiti ɓangaren, ina zuwa, Uwar jam'iyya ita ta tura kwamiti ɓangaren gwamna Ganduje, suka sanya ido, kuma hukumar zaɓe ta amma kotu ta ce ba daidai suke ba.
A ni abin da ke so Kamar da nake
Don haka maganar tura 'ya'yan kwamiti daga uwar jam'iyya ba shi zai alamta tabbatuwa abu ba. Tun da dai ba kotu an kaje kotu ta yi hukunci.
Kamar yadda nake gaya maka, a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, kuma kafin wanga mukamin da na samu na jin daɗi da walwala wanda aka ce aka bani a nan na jam'iyyar APC na faɗin jihar Zamfara, kamar yadda ka sani da ni ne sakataren tsare-tsare da jin daɗi da walwala na ƙungiyar National APC Youth Caucus na ƙasa, wanda kamar yadda nake bayani aka kuma har yanzu ina bisa wannan kujera. Ni ne mai tsawatarwa na ƙungiyar rundunar matasa ta ƙasa na jam'iyyar APC, wanda yake kuma kamar yadda kika Mr. John Odigo Ego shi ya kadam da mu da Mai Mala Buni.
Duk mun san da wannan.
Za ka ji kuma Mai Mala Buni yana
Wato ka dawo ma tambayar mu kai tsaye, muna tambayoyi gaba.
To Gaskiyar magana, tambayar ku ita ce, duk abin wanda za a kawo na hukuma na harkar jam'iyya ta APC, har an ka ce ita kanta uwar jam'iyya ta ƙasa za ta turo wakili, misali nake ga maka, ai wakili ake so, kuma hukumar ana ta turo wakili, sai zan wani ɓangare, ka fahimce ni, sai ya ja daga wanda yake bai da wakili na hukumar INEC, bai da hukuma, bai da wakilci na jam'iyyar APC, kuma ya zo ya ce zaɓe zai yi.
Shine ne
Kamar da na gaya maka, akwai shi yasa aka ce in gama shi nace ma akwai shedanci ciki.
To shi
kuma shedan aka ji shedan ya shigo ciki.
Shi yasa na baka misali, idan ka kawo wannan a matsayin hujja, Kano ɓangaren gwamna Ganduje, INEC ta zo ta tabbatar an yi, sannan uwar jam'iyya ta tura kwamiti, sannan kotu ta zo ta ce da wakilcin na jam'iyya da na INEC duk abin da sun kai ba daidai ba.
Da suka ce tabbawa.
So suka ce Su tabba ɓangaren Shekarau, wanda kuke gani kamar irin abin da Marafa ya an kace shi ɗan abin da gwamna Ganduje ya kira Shekarau ɓangaren su 'yan banza bakwai, kuma kotu ta ce banza bakwai ta yadda da abin da sun kai. So ina so ka gano, idan ka ce madogararka saboda wakilcin jam'iyya da wakilcin INEC, to ta faru Kano ga wakilcin na jam'iyya da INEC, kotu ta aishi.
Ba su bi doka da oda ba ne tsarin da an ka turo. Shi Ganduje bai bi doka da oda ba.
Hujjar kawaci ne wakilci.
Kaga akwai mazaɓu, akwai local government zaɓe nasu, kuma kana ji abin da aka faɗi, ba a bi mataki na zaɓen mazaɓu ba, ba a bi mataki na zaɓen local government ba. Kana ji abin da aka faɗi da rubuce yake ba, kuma an rubuto shi. To kaga tunda an zo ita wakilci na jam'iyyar APC da hukumar zaɓe ta tabbatar cewa ba a bi doka da oda ba, ba abin da doka ba ta sa ba.
To yanzu kuma wa tambayar ta, ya za ku tinkari ɗinki ɓarakan nan? Ko dai ku so ko kar ku so, APC ta dare a jihar Zamfara, ba buɗe take ba. Don haka yanzu ya za ku tinkari ɗinke wannan farkar? Kar ka manta ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz su gabɗan ƙaura suna kotu, suna ƙalubalantar cire su da kafa kwamitin Hassan Nasiha. Kotu ba ta yi hukunci ba. Yanzu Marafa ya yi faralan kuma ya yi barazanar zuwa kotu. Shi ma ɗan APC ne. In ya kai ku kotu, kuna kotu wuri biyu kan matsala guda. Ya za ku ɗinki wa gabaraka domin APC ta ɗauki saiti a jihar Zamfara?
Matsalar Marafa kamar kawo mai ita kamar tunda ka ce Barazana ce.
Ta Abdulaziz ma na kawo ma. Zai je kotu ya ce.
In baka In baka manta ba, kamar da kake kira shi ya ana Marafa, ai na san abin da aka yi 2019 da shi, kuma na san abin da ya faɗa, kuma ina da audio na shi da bidiyo na shi, cewa shi in bai tarwatsa ita jam'iyyar APC ta ƙasa ba, to bai bari ta jihar Zamfara ta zauna lafiya.
A tun da bai je ba, ya yi barazanar zuwa
Kuma kowa ya san wannan, kuma shi ya faɗa da bakin shi. Tsaya ka ji. Na biyu, shi Marafa
Tambayar da ta yi amsa muna da tambayoyi gaban mu.
Subhanallah, magana Marafa kake mini.
A'a, na ce ya yi barazanar zai je. Abdulaziz already da shi da ɓangare ne suna kotu. Abinda mu muka so ka gane, ku kuna ta cewa ba matsala. Haka muka yi 2019 da sam jam'iyyar APC, ku ɗin dai da Marafa ya ja daga kuka ce ba matsala. Gwamnati gwamnati ce, kuma kotu ta gwada muku ba magana gwamnati, magana doka. Yanzu ga kun koma shiga cikin wanga matsala. Ta rabu gida uku. Abdulaziz ya ja daga, Marafa ya ja daga, ku kun ja daga. Ya za ku ɗinke matsalar nan, ko ku har yanzu kuna nan dai yadda kun ka saba ba matsala?
Ba damuwa.
Abin da nake so nake ma bayani akai, kaga dole in bari ka sauka. Matsalar 2019 da wannan ba dai bace.
Matsala don matsala ce.
Amma matsalar, saboda za ka ji matsalar 2019 ina cikin gwamnati.
A ko yanzu kana ciki.
Sannan matsala ga gwamnati kuma ina cikin ta. Sannan kuma abubuwan da shi district center babban ya Kabiru Marafa kake magana a kai, ka fahimci abin da ka ya ja daga ne, yana bi ɗaya za a yi ma a yi sulhu, tunda yana kiran sulhu a ga maganar shi. Za ka duye magana ƙarshe sai ya kawo sulhu, kuma an kira shi sulhu zai yi sulhu. To ba ɗaya take da waccan ba. Sannan matsalar shi mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, shi da ma mutum ne wanda an mai kawaici, kuma mutum ne wanda ya san Allah, kuma ya san abin da a cikin Alkur'ani, wanda yake za ka ga is very silent, duk abin da aka yi zai shiru. Duk ɗumin da aka yi ko yanzu da da baka ji ya wata magana akan shi distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ba. Shiru yake har yanzu.
Ba Alhaji Bashiru, ya za ku tinkari ɗinke Ok, ku har yanzu kuna nan kan irin ra'ayinku na 2019, ba matsala.
Ni ban ganin matsala. Ƙwarai da gaske. Babu ta.
Duk da wayan ga shari'un.
Ƙwarai da gaske.
Honorable Mujahid.
Babu ta, babu matsala.
A ka saurari kalaman shugaban jam'iyyar APC Tukur Dan Fulani ranar da ya karɓi shugabancin jam'iyya.
Ƙwarai da gaske. Shugabanci daga hannun
Kuma mutane suna ganin ya zurfafa maganar kalimar cewa duk wanda ya buɗe wani ofishi na ɓangaranci za su narka shi. Mutane suna ganin a tsari na demokaradiyya ba daidai ba ne a riƙa amfani da kowanne kalamu, don maganar siyasa magana ce ta ra'ayi, kuma duk wanda ce ga ra'ayin shi ya kamata a bashi ra'ayin shi. So amma sai ga shugaban wanda aka zaɓa shugaban jam'iyya ya dawo yana magana in wani ya ce wani ra'ayi akasin nasu za su ɗaukan mai mataki irin na narka ofishinsu na jam'iyya. Kana ganin wannan ya dace ga turba ta demokaradiyya?
A dokta, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko abin da zan ce, baka fahimci mai girma shugaban jam'iyya ba.
To fahimtar da mu.
Shi yasa tun farko kai wannan question din. Mai girma shugaban jam'iyya ba ya ce duk wanda ya buɗe wani ofishi ba. Abin da shi ke nufi ga magana ta Ai don na san bidiyon kuma gaba na yayi wannan magana.
Honorable, bidiyon nan yana nan yana yau. Kuma da Hausa ya shi ba da Turanci ba. To.
Kuma na fahimci abin da ke nufi. Dama ita magana
Ina ji dai Hausa yi, kuma duk muna jin Hausa.
Ai da ni da kai za mu yi magana.
To.
Amma aka tashi
In dai kana so ka yi sharhi na magana shi kai sharhi, amma zancen ka ce ba haka ya faɗa ba.
Shi ai. Fahimtar ma baka fahimta ba.
To ai shi a fahimtar da ni.
Kuma cikin bayanai na zaka gane baka fahimta ba.
To bismillah.
Magana da ka faɗi kace ya ce duk wani wanda ya buɗe wani ofishi za su yi maganin shi.
Na ɓangaranci.
Na ɓangaranci.
Za su narka shi.
Za su narka shi. Na ɓangaranci.
Furucin shi.
Ita jam'iyya ko da yaushe an ga ce an zaɓi shugabanni, to babu wani wanda da ikon shi ba da wani umarni in ba shugaba ba.
To inda wasu suka yi turjiya ba su yarda da shugabancin ba fa.
Shi shugaba shi Idan babu shugabanci, bari in kai
Honorable, inda wasu suka yi turjiya, ni ka
in kai ma question ka bari in yi bayani.
In ka karkace ina da haƙƙin dawowa da kai.
To.
Inda wasu suka yi turjiya suka ce ba su yarda da shugabancin ba fa. To kana tilasta su dole su yarda da shugabancin wanda ba su so.
Kamar ya Shi wanda ya turji ya ce bai da shugabanci ba, cewa an kai ta ofis ba. Kamar da kai bayani.
To kuma ya buɗa sai ka ce bai isa ba.
Abin da ya kamata Abin da ya kamata ya shine je kotu.
Ah.
Kotu ita adda haƙƙin ta ce wannan shugabanci bai yarda da shi ba, don haka nan a rushe shi a sake wani. Amma idan har ana shugabanci ka ware ka ce za ka yi wani abu wanda hukuma bata baka dama ba ko kuma party bai baka dama ba, to babu shakka ka saba ma dokar jam'iyya.
To me yasa ku kun kai biris da ina zuwa.
To in ka saba ma dokar jam'iyya, To za a ɗauki mataki.
To ina so in ji hama.
Amma idan ka je kotu, kotu ta ce lalle abin da ka kwaci haƙƙinka a kotu, to kotu ita ce kawai mai hurumi wadda za ta ce maka to wani abin da an kai ba daidai ba ne.
Ina so in ji hama To zan ji hama wannan tambayar.
Amma idan ka ware, to ana da iko a ɗauki mataki.
To ina zuwa, honorable.
Wannan shine maganar shugaban jam'iyya.
Me yasa da aka kalubalance ku aka kai ku kotu, kotu ta ce a yi maintaining status quo, kuka yi biris da umarnin kotu, kuma kun kai abin da kun kai?
Shi ma Shi ma abin da kotu ta ce, kowa shi tsaya matsayin shi.
Tunda akwai doka.
Me take nufi da wannan?
Su suna nan ina zuwa.
Abin da kotu take nufi, bari in kai ka.
Ikirarin suke yi, su shugabanni ne na jam'iyya.
Ai, status quo. Eh, status quo.
Ku kuna ikirarin an rusa su an baku, sai aka ce kowa ya tsaya matsayi.
Yawwa, to alhamdulillah, idan da abin da mun kai ya saba mu kotu, kotu za ta sake rubutuwa ta tura mu jam'iyya ta kasa cewa abin da kun kai ba ya saba mu doka, don mu mun ce ku tsaya matsayin ku, amma ba ku tsaya ba. Tun ba mu samu wannan takardar daga wurin kotu ba. Don haka abin da mun kai yana nan kan ka'ida har yanzu.
To me an ma'anar status quo?
Abin da status quo,
Idan ana jayayya, ni ce ni adda gidan TV ka, kace kai adda shi, sai mun ka je kotu, sai kotu ta ce to duka tunda dukkanin ku biyu kowa ya ce nashi ne, ku jira in hukunci. So kana da damar da zaka zo ka ci gaba da kiran kai shugaba ne? In kana da, ni ba ni da dama, tunda ni ma na ikirari cewa ni adda wuri.
Abin da Misali yanzu ko misalin wannan da kai ka ce ai mun ce kotu ta ce kowa ya tsaya matsayin shi, sai ni shigo gidan TV na cigaba program.
Status quo ha.
Kamata yayi
Kuma ni shigo zan ci gaba, sai ka ce ka
Kamata yayi ka ce a'a, kotu kamata ka koma.
A'a.
Kotu wannan da kinka ce ya tsaya ba yana nan ya ci gaba.
Ba wannan an misali ba.
Idan ka'ida haka Amma idan ba ka yi wannan ba, ni ci gaba da program kace za ka shigo waje ni da kai.
Saurara ni. Tsaya ka ji. To dakata ai
Domin kotu ka ci ta tsaye da haka kotu za ka koma.
Ba saurara ni.
Amma idan ka shigo waje zan yi da kai.
Saurara ni.
Don ni kotu bata ce in tsaya ba.
Da ni da kai muna
Tunda kotu bata ce in tsaya ba, to ni ina nan bisa abin da nake To me yasa wata rubuta
Kotu bata ce ka tsaya ba? A tsaya da Allah. Abin da kotu ta ce, kai kana ikirarin kai adda gidan TV.
Kwarai ko.
Ni na ikirarin ni adda gidan TV.
Kwarai.
Ba a san me shi ba. Sai in kotu ta yi hukunci. Sai an ka ce kai ka tsaya nan inda kake matsayin kai adda. Ni ma in tsaya matsayin ni adda. So in ka shigo kana nan matsayin kai adda don ba a yi hukunci ba. Ni ma in ni shigo ina nan matsayin ni adda don ba a yi hukunci ba. Har yanzu ownership ɗin nan mu biyu ka claim. Kotu ɗaya ka iya bambancewa.
Abin da baka sani ba, idan ni yanzu ni shigar da ƙara na ce ina ƙalubalantar ka akan abu kaza, misali gidan TV ga da a riƙe da hannunka, sai ni ce ina ƙalubalantar nawa ne.
Kotu ba cewa za ta hita ba har in gama shari'a. Kotu za ta ci gaba da shari'a, ni kuma ina nan cikin gidan TV na. Amma duk da kotu ta yanke hukunci, to daga ran nan in nawa ne za ka hita cikin gidan TV nan in zauna cikin gidana.
Kai ka taka fassara ta status A'a, ga taka fassara ne ta status quo.
Idan kuma an haka kotu take. Idan kuma ba na Idan kuma ba nawa ne, sai kotu ce ci gaba kawai da aikin.
Shine nace ga taka fassara ta status quo.
Ka fahimce ni ko? To don haka mu muka shigo jam'iyya, kuma o jam'iyya ta ɗauki jam'iyya ta hannun ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Shi a shugaba, shi uban jam'iyya.
Ba wanda ya inkarin wannan, ko su ba su inkarin shi.
Babu wanda ya inkarin. To don haka yanzu gidan duk wanda Bari kai ka.
To yanzu su wanda ce sun koma baki. Wanda ko ciki sun koma baki.
Kowane ne. An riga hannun ta muna gida. Don haka duk wanda ya shigo yanzu, duk wanda ya shigo yanzu,
A, ba hannun ta A'a. Ina ganin kakka shiga gaban kotu.
Kamar kana wani handama.
Kakka shiga gaban kotu don kotu bata hannanta maka gida ba.
Ba handama bane. Abin da san ce maka ba handama bane, jam'iyyar APC ta ƙasa ƙarƙashin shugabancin Sardaunan Gujuba Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, wanda kuma shine shugaban jam'iyya wanda ke riƙon ƙwarya, wanda kwanaki an tai kotu, kotu kuma ta sake tabbatar da wannan riƙon ƙwaryar da yake. Shine muka tai wurin shi ya hannunta mana jam'iyya muka yi wanka, ya kuma ce dama ga ƙa'idar jam'iyya ta APC, duk lokacin da gwamna mai ce shigo, to shine uban jam'iyya.
Ko su ba su yi inkarin wannan ba.
Don haka ubanka yana da gida, to gidan suwa ne? Ba ni ansa.
Kuma sai ku kira
Gidan suwa ne?
Wannan misali bai a wannan misali Ina zuwa, bari ka ji.
A'a, gidan suwa ne? Gida namu ne, gidan ubana kuma ka ce ba gidana ba.
To ai bari ka ji.
Wannan ba gaskiya bane.
To tsaya ka ji, in ka ɗauki matsayin gwamna In ka ɗauki matsayin gwamna.
To don haka ne duk wanda ya zo matsayin agola ne. Don haka a matsayin ka kai na agola, kai ce baka yarda da cewa wanga gidan naka bane, baka yarda da cewa wanga gidan nau bane, ina zaka? Kotu zaka. Idan kotu ta ce kowa ya tsaya matsayin shi, ni na cikin gidana, kai da ka jayayya ka yan waje. Don haka duran da kotu baka kuma hana ni mata na su yi wanke, baka hana ni in ci abinci, baka hana ni in huta, baka hana ni in kunna AC, duk baka isa ka hana ni
To don haka yanzu in ka zo nan- yanzu tsaya. A, ina zuwa. Bari ka sauka. To duk in ka to yanzu ina zuwa, yanzu in ka isko ni nan
Amma duk da kotu ta ce to na yi hukunci, kai da an ka ce gidanka ne ba gidanka bane, to daga ran nan dole ne in tattara kana in fitar da wannan gidan. Don haka abin da mun kai akan ka'ida yake, abin da mai girma jam'iyya, chairman na jam'iyya Tukur Dan Fulani, daidai yake, akan ka'ida yake. Duk wanda ya ji cewa ba a mai daidai ba, ruga ta kotu, in kotu ta ba shi dama zo bi office.
So kai a ganin ka kalaman da yake amfani da su kana ganin sun yi daidai ga tahiyar ta demokaradiyya?
ba shi dama ba, to wajibi ne kotu a rusa shi don haramta shi.
Ita maganar narka wani?
Ita da ma demokradiyya.
Kai da kai neman jama'a kuma kana maganar zaka narka jama'a?
Ita da ma demokradiyya Akwai inda dole su kai amfani da ƙarfi, akwai kuma inda zaka Kwarai da gaske.
A demokradiyya.
Akwai kuma inda zaka amfani da siyasa, akwai kuma inda zaka amfani da taimakawa, akwai inda zaka amfani da many logics waɗanda zaka amfani da su domin ka jawo jama'a. Mutane daban-daban suke. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ma'adani ma'adani ne, kowa da abin da Allah ya aje kanshi. Sannan manzo Allah ya ce mutane abun nan ne, mabuɗayya ne, mabuɗayya ne guda biyu: akwai mafatihul lil sharri, akwai mafatihul lil khair. Akwai wanda mabuɗi ne na alheri, duk inda ka gani kaga alheri. Akwai kuma wanda mabuɗi ne na sharri. To duk wanda an ka ce wanda mabuɗi ne na sharri, to baka da wani yare wanda ka ganar da shi in bayan yaren shi na sharri. Ka taka mashi burki don ka nuna mai ka shugaba.
To ran da ba shugabancin wa shi kuma?
Radda babu, ai shi shugaba da ma abin da aka so ko kana shugaba.
Shi ne. Ai ina magana, barka ji discussion din siyasa, ina zuwa, bari in ma tambaya ni ka program ɗin.
Yanzu kai
To ina zuwa idan A'a, sai na gama.
Kai da bari kai ka question guda zan ba A'a, sai na ma saboda To.
Ni ni ka program saboda baka da ma kai min tambaya. Yanzu misali, kai da ke neman jama'a, kuma an ka ce jama'a kake nema a siyasance, hikima ta siyasa ba magana ka tirsasa ma wani abin da kai dole shi a tsarin ka ba.
Wannan haka yake.
Abinda a tsari shine in kana neman jama'a, ka shinhiɗa musu hikayen na rahama, su fahimci tsarin ka, sannan su bi ka saboda soyayya.
Haka ma ɗan ƙwairo ce.
To kai sai ka zo kana magana cewa ko a yi ka ko kuma ka yi abin da yake akasin haka. To kana ganin wannan turba ce mai kyau ta gina siyasa?
Ai idan shugaban jam'iyya ya magana, mu da a kusa gare shi muka iya fassara mu ita.
Ok, shi bai
Shi yasa ko maganin manzo Allah, mu da a kusa in kuka tambaye mu za mu fassara muku ita. Shi yasa ko lokacin manzo Allah sallallahu Idan manzo Allah ya magana guda, sai ka ga an yi bolon bolon na littattafai, sahabbai sun yi bolon bolon, an yi sharhin su, saboda suna fahimtar yaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi in yayi ta duk yadda take ta ta haka nan. To ku kuna fahimtar yaren Fulani.
To haka duk wanda kake a ƙari makusanci ga mutum, to kai ka yi fahimtar magana ta bisa ga kowa. Ni yanzu nan ni zan fassara maka abin da Tukur Dan Fulani ke nufi. Ni zan fassara maka, kuma ga yana ga maka mutane kashi kashi ne. Yanzu in ka ta gidan Tukur Dan Fulani, shugaban jam'iyyar mu na jihar Zamfara, a matsayinka na masoyi, wallahi za ka same kamar ƙaramin yaro da ka ce mai girma shugaba kaza ya kamata a yi, za ka kuma a sa hannu biyu kuma ƙarancin ka aikata wani abu don shine ci gaba. Inda kuma ya kamata a sa tsauri, dama shi shugabanci haka yana da ɓangaren sauƙi. Duk lokacin da shugaba ya zama ɓangare ne gaba ɗaya sauƙi ne, sai mutane su raina shi, ya koma kamar sakare. Haka kuma ya zama very rigid one, ya zama kullum cikin hitina, sai kuma mutane su kyamace shi.
Dole sai an surka. Ko a gidanka akwai yaron da kai ka san wanga yaron dole dole sai ka tursasa shi sannan ya shi. Akwai kuma da ka ce wani tashi kai kaza, zai tashi. Wannan shine yaren Tukur Ɗan Fulani. Ba yana nufin duk wanda ya ba a mai ko duk wanda ya a murɗe shi a karire shi a yi a'a.
So yanzu Tafsirin magana shi ce kamar Muje.
Wannan ita ce fassara. Tafsirin ta ce ba kai tsaye.
Ranka daɗe, a baya na yi maka wata tambaya amma baka fito muna gaba ɗaya ka kai muna fashin baki a kanta ba. Zan dawo a kanta. Kai a naka ganin, yaya za a yi sulhu da kuma ɗinke ɓaraka ta mu ta taku ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
A insha Allah, kamar da na faɗi kwanan baya cewa ita jam'iyyar APC, wato wani abu da na gama ana yi duk lokacin za a cewa jam'iyya an samu ƙari ya shigo, to murna ake yi kuma ya haba haba don a fahimci juna. Shi a jam'iyyar APC, constitution namu na jam'iyyar APC ya ba mu wannan dama. Kamar wani sun lokaci an ce ma ai kun taɓa shi mai girma Dr. Anas ya ce wa zai ban mu wani jam'iyyar APC.
Kake faɗi.
Ce ba mai ban mu wani, domin abinda a dalili, ita jam'iyyar APC karuwa take so ba raguwa ba. Sannan abinda muke ta kira mu a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar APC, a samu daidaituwa da haɗin kai. Ka yi ƙoƙari ga ka zan mutum wanda koyaushe a samu rabuwa ga jam'iyyar. Akwai wanda ma zai zo ya zage ka, ka bi hanyoyi ka san abin da ya ja ma zagi, ka yi haƙuri. Ai akwai mutane wanda na shi ka an zage su kuma sun yi shiru. Ya sannan ita kanta siyasa, in ba ka so a zage ka, ka bar ta, ƙa'ida ne. To kin ga ke hajiya, dole ita jam'iyyar APC ka yi nuna duk hikimar da a gare ka na ƙara kawo mata ƙaruwa. Sannan ko da wani abu an kai ma mutum, ka lallashe shi, ka ba shi haƙuri, domin me kake ya hita. Ki fahimce ni, kamar yanzu yadda muke ba ko yanzu, kamar yadda wasu ke ganin cewa wai jam'iyyar APC ta rabu a jihar Zamfara, ni ban ɗauka ta rabu.
Hujja.
Abin da hujja, na san gani wa za mu don har yanzu muna nan muna Kwarai da gaske, ai muna nan muna bin su.
Ana ga jayan jet.
Ai wanda bai san jam'iyya ba shi ka jayayya. Ni har yanzu ko gobe in gaya maka, kuma ana kallo na, ina magana da His Excellency Dr. Abdulaziz Abubakar Yari kwan jawo ra'ayi ga ya fiye ma wasu mutane a matsayin shi na mai ilimin addini, a matsayin shi wanda ya san shugabanci Allah ka ba da shi, kuma shigo shi ga jam'iyyar APC wallahi karuwa ce kuma ɗaukaka ce. Ni a matsayina na sanin yadda jam'iyyar APC take da constitution nata, to shi adadi mu yi ba ƙoƙarin raba kawunan al'umma ba. Ki fahimce ni, a ja daga na a ja daga nan ba ci gaba bane. Amma yanzu inda al'umma an ka kira al'umma Abdulaziz Abubakar Yari suka zo, shi kan shi Marafa ya ce in sulhu ne a alheri ne zai yi, shi ma ya shigo. Wanda lafi sai mu taru uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Bai ma kamata a ce wani daga wani wuri ba, ko Abuja ko Lagos ko Kano, ya sanya asirin mu a cikin jihar Zamfara 14 local government ta yana. Ya kamata ai muna dattawa, ko mu kamar 'yan siyasa ne, kuma ita siyasa ba ka lokacin ka kai na wani. A can da ni ba EXCO bane na state, amma dai masoyi ne.
Kai national officer ne da.
National nake Abuja ne. Ai kamar yadda na gaya maka, har gobe ina kirari don dole duk wanda ya san John Odigie Oyegun ai ya san APC, kuma tun APP, ANPP, APC kamar da aka yi, amma bai yi ƙarfi ba kamar jam'iyyar APC ta yi. To a taƙaice dai, in fact da nake gaya miki yanzu, matsayin jam'iyyar APC, muna son mu samu haɗin kai. Don me? Don mu samu ci gaba ga jihar mu ta Zamfara, don mu haɗa kai ga manyan manyan mu, don kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Bai kamata ma muna waɗannan harkar siyasa yanzu ba. Harkar jihar Zamfara, ko wajen abin da Zamfara take ciki, zaman lafiya muke da buƙata da addu'o'i. Don haka koyaushe ni har gobe ina son a samu haɗin kai ga jam'iyyar APC domin mu tunkari kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu, da kuma ƙara samun haɗin kai don arziki ya ƙara yauta a cikin jihar Zamfara. Domin in babu haɗin kai a yi tannin a nan ko arziki bai sauka a wuri. Kai ka ja nan ka yi ƙarfin ƙila biliyan 50, wanga ya ja nan ƙila ya yi ƙarfin biliyan 100, ni kila ina da naira miliyan 10. To in an ka haɗa kai, miliyan 10 ina ya zama miliyan 20 zan su taimake su sai dukiyata ya samu ƙarfi dan ana zaman lafiya. Shi ko mai miliyan 50 yana haɗuwa da mai miliyan 100, can su yi transaction nasu, kuma miliyan 50 ɗin ta kai miliyan 60. To amma in ba haɗin kai ya rarraba, to ba mai kawo dukiyar shi ku haɗa, kowa jan ragazi ko na an samu matsala. Haka an ka zo ga addini, sometimes ma za ka ji wani wai abu wani ya faru jihar Zamfara ta lokacin mu haka, irin ko Birnin Magaji ko Maru ko Ɗan Sadau, sai ka ga wanda ba haɗin kai na jin daɗi, wanda yake kuma bai san al'ummar jihar Zamfara ba ne. In ba ka da akwai yan uwa, akwai kakan, duk an haƙari abin da aka ce wa'annan wurin mu an kai. Dan yanzu ba a daɗe ba, kwanakin da na wuce, wata 2 zuwa 3 ya ja, ai an fara shigowa cikin Gusau, irin Samaru, irin kamar wajen Gada Biyu, irin kaga abin ya wuce ƙauye. To amma an ka samu haɗa kai aka yi takulin aka samu, sai ga abin yana ta ja da baya.
To kai kana da yaƙini sulhu zai yi tsakanin ku da wancan ɓangaren?
To ba uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ba. A duk yan siyasa muke.
To.
Ko mun san abin da a siyasa farfaganda ce.
Ya kake To bari mu dawo ga shi honorable.
Ya kake ganin salon tafiyar gwamnatin ku ta Matawalle, la'akari da mutane na da ra'ayin cewa fa shekarun nan biyu da rabi da kuka yi kun yi ba da ƙarfi ga harkar siyasa, kamar kun jingina gwamnati sai in ta kama a taɓa, amma dai ƙarhin ya yi kun yi ba da ƙarfi ga kiɗin ba karatun ba?
A 1922 an yi wani ɗan gwagwarmaya wanda aka ce ma Tayo Solarin lokacin IBB. Ɗan jarida ne, marubuci, kuma ɗan gwagwarmaya. Ya ta rubuce-rubuce ga jarida wanda ya dami shugaban ƙasa Janar Badamasi Babangida a wancan lokaci. Cewa an ƙi taimakon talaka, an bar talakawa cikin wahala, kaza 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 da sauransu. Sai IBB ya sa aka kira shi. Ya ce, "Tayo, ina ganin rubutunka kuma ina jin daɗin rubuce-rubucen da kake yi, saboda kana hankaltar da ni wasu abubuwa waɗanda tunanina bai bani ba. Amma don Allah ka bani shawara, wacce hanya kake gani ya kamata a bi don a taimaki talaka? Ka je ka yi min rubutu mai kyau ka kawo mani da tsare-tsare." Tayo Solarin ya je rubuce-rubucen shi, ya yi tsari mai kyau ya kawo ma IBB. Ya ce, "To ni hanyar da nake gani ya kamata a taimaki talaka shine a hito da tsarin ba ƙananan masana'antu da ƙananan 'yan kasuwa bashi domin a raya su." Babangida diba ya ji daɗi, ya ce, "To har yau ina so ka taimake ni. Don Allah wannan tsarin da kai ina so ka zama shugaban shi. Ya za a yi?" Ya ce, "To na yarda zan zama shugaba, amma a kafa banki." Wannan lokaci sai aka kafa People's Bank. An ka yi rajista ne kowane wuri a cikin Najeriya. An ka sa Tayo Solarin shi a chairman. An ka ɗauki maƙudan kuɗi an ka samu People Banks. Tayo ya zo an ka raba kuɗaɗen nan ga ƙananan 'yan kasuwa da talakawa masu ƙananan sana'o'i, an ka raba su a matsayin bashi. Lokacin roto ne mutane sun ka dawo da kuɗi. Tayo ya ce wallahi in ya zauna har safe bai kwana. Saboda tunanin me zai gaya ma IBB. IBB ya kawo ido ya zura mashi. Yayi, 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 kamar da kaga ana yin shirye-shiryen na COVID-19 na menene, yayi, mutane su dawo da kuɗi, an ka dawo da kuɗi. Lokaci yayi, IBB ya kira shi. Ya ce, "Tayo, ya ake ciki?" Ya ce, "Your Excellency, wallahi mutane su ni ba ka gaya ma wannan magana don kai kai wannan tsarin. Don haka a je a kawo kuɗin mutane." Ya ce, "Your Excellency," ce wallahi ba san haida zan bi a kawo kuɗin. President ya ce mashi, "You are very stupid." Ya ce, "Kai yanzu kai da kake ta magana cewa a taimaki talaka, an baka wani part na banki ka kasa yin kuburin ɗin kuɗin mutane. Ya kake gani an baka Najeriya?" Tayo ya zana ƙasa ya shi. Ya ce, "Daga yau ga ka sake magana, ka je gida ka zauna ka yi ta bacci don kai mace ne. Baka san mulki ba." Har Tayo zai hita, sai IBB ya ce a kira shi. Tayo ya dawo ce, "Na tuna kwanakin da zan da ɗin ministoci. Ina so in baka minista." Wallahi sai da Tayo kai ƙasa yana kuka yana roƙo IBB, "Don girman Allah ka bani minista. Don Allah ka taimake ni ta gida in kwanta kamar da kaci." To shi mulki kamar babbar riga ne. Lokacin duk da ka laga hannun dama sai hannun hagu ya zungure. In ka laga hannun dama sai hagu ta zungure. Amma shi wanda a can gehe gane ke shi da an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shi kenan an gama. Mai girma gwamna yana aikacin ƙoƙarin shi tsakani da Allah game da abin da ya shahi jihar Zamfara.
Tambaya ta, me yasa kuka hi ba da ƙarfi ga siyasa?
Ai ita Siyasa gaba ɗayanta ita ce mulki kuma ita ce ta yadda al'umma.
akasin shugabanci.
Daga in ba siyasa ba a ta yadda al'umma. In ba siyasa ba a taimako al'umma. In ba siyasa ba a sanin ina ne da lungu da saƙo na mutane waɗanda suke da matsaloli balle a taimake su. Don haka nan sai ka shigar da siyasar sanin kuma ka iya tsakulo mutane ka taimake su.
Amma yanzu a mahangar me ta haihu a Zamfara?
Yanzu misali,
Kullum tun daga rikicin da aka ba ku mulki, aka tafi review. Bayan an gama review, aka yi wannan, aka gama, kuka taho rikicin decamping, kuka gama, yanzu aka zo rikicin ba a yadda ba, PDP na kotu da ku, ku kuna nan, yanzu aka zo Congress aka rabu gida biyu. Ka diba lokutan duk da an ka ɓata.
To yanzu su doctor.
Ka yi tunani da a ce gwamna duk waɗanga watannin da shekarun da aka yi, magana ce ta ya za a yi a fixing education, ya za a yi a fixing kiwon lafiya, ya za a yi a fixing sana'o'i ƙanana ga matasa. Da abin da aka kashe ga siyasar nan, ya kake gani da me zai canza a jihar Zamfara?
To abin da ka so in gaya maka, su a kargima.
Ku 'yan siyasa.
Ai waɗanda ba su yarda da Allah ba su ne kargima. Yanzu waɗancan mutane bari in kai ka.
Amma da ku suka rigima, ku da yardar Allah.
Ai bari in kai ka. A wancan lokacin har da shugaban ƙasa sai da sun kai rigima sun ka ci bai son su. An haƙari sun ka zo ga Adam Oshiomhole shugaban jam'iyya sun ka ci bai son su. An haƙari suka dawo ga Sardauna Gujuba.
Mai Mala Buni suka ce bai son su. Suka dawo daga shugaban ta siyasar jihar Zamfara gaba ɗaya suka ce bai son su. Kuma Allah ya zo ya hukunci suka ce ba su yarda ba. To akwai mutumin da hasibul lishar ne, duk inda yake sai ya zama bala'i ga al'umma. Shi kun bala'i dai tun karo ka shi sa Allah ce wata ko fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ku tsoron hitina, domin idan hitina ta taso, da wanda ya ji da wanda bai gani ba gaba ɗaya sai ta shafe shi. Yau suna Abuja kwancin su, amma suna ta bala'i jihar Zamfara. Sannan amma duk da haka kuma mai girma gwamna kuma yana aikace ƙoƙarin shi. Yanzu misali ɓangaren matasa, na nisa da girma Allah, ni karan kaina nan mun tayi tare da sarkin mota mai darajar gwamna a ofishin wannan ne skill acquisition. Mun tafi mun ga yaran da aka ɗauka ana ba su training na koyon sana'a hannu, kwanakin da an ka yaye su suna nan kuma za a ba su tallafi. Ni kaina nan da an ka ba shi kusan mutum 50, ya bani 20 kuma yaran Ɗai kenan, na biyu kenan.
Ma faɗa mana ba. Don muna da wanda ya kamata.
To misali na biyu, matasan nan su ne mai daraja gwamna ɗauku banka. Na uku, matasan nan su ne mai daraja gwamna yaka kira yana ba su tallafi miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Naira 500,000 ita ce ƙarshen kyautar shi ga matasan nan. To kaga idan ka dibi wannan ɓangaren kuma suka dibi wannan ɓangaren, mai daraja gwamna ya aka ci ƙoƙarin shi kuma yana nan yana yi, kuma yana baka albishir yanzu haka akwai sabbin shirarwa na taimakon matasa da al'umma cikin jihar Zamfara.
Sannan shekarar siyasa za a shiga 2020.
Wannan ai al'umma idan ka taimaki mutum, ba cikin siyasa ake ba, ko cikin yaƙi ake ya san ka taimake. Ko cikin yaƙi ake ka taimaki mutum ya san ka taimake shi. Balantana siyasa.
Mu je Hajiya.
Ranka ya daɗe, shin ya kake ganin makomar shari'un da aka shiga game da canjin shekar mai daraja gwamna da kuma zaɓuka na Congress?
Shari'u ga sunan fashe-fashe kuna yi.
Su zaɓuka na Congress.
A shari'u.
Shari'u.
Shari'a uku yanzu, biyu kun riga kun shige ta, ta ukun ce aka yi barazanar za a ji hau. To ya kuke ganin makomarku?
Duk sauƙi gare shi.
To.
Duk mu a sama.
Kamar
Ƙwarai da gaske. Duk mu a sama.
Eh, mana bayani me ya zama ku sama?
Kuma abin da yasa nake gaya maka wannan, kamar yadda shi takwarana ya faɗi, shi wani Ashiru Musa Dankali. Wato shi in Allah ya ce ka zamo kuma ya ce ya yi ka, to in duk duniya ta taru ba mai canza. Kuma in Allah bai yi ka ba, kuma in duk mun taru duniya mun ce muna yin ka, ko ba ka zamuwa. Wato abin da zani magana akan ita kan harka wannan ita jam'iyyar mu ta APC. Wato duk abin da ke jawo mana rashin yarda da Allah. Shi in ka yarda da Allah kuma ka san shi ka yi, wanga abu duk mai sauƙi ne. Ita abin shi ta gama harka ta kotu cikin hadari. Mu 'yan arewa ba mu ma san ta ba. Kudu mun ka san da rashin na siyasa. Mu siyasar mu ta arewa gwargwado akwai haɗin kai, kuma gwargwado yanzu in ka zo nan Zamfara, yanzu kai a matsayinka na ɗan Anka kuma ɗan Zamfara State, nan cikin garin Gusau inda kake da kamfanin ka na Tunda Blocks, wallahi an ka ce ka zaƙulo mutum 10 masu taimakon al'umma masu iya siyasa ka san su.
To ai wayewar siyasa na sa Kana duk da ba ka da ba kai ƙarfin sauran ba.
Wallahi an ka ce ka zaƙulo kasancewa wanda ƙarfin jirgi ne shi, duk ko biliyan nawa kan ka bashi yadda yake haka za a gani ne. Don me? Don Allah bai hukunce shi da ya alheri ba.
Ku kuwa da kuka rabon sai a akwai kayan.
Sannan mu wannan abu da haga ai kakka jewa ne shi, wannan al'amari na Allah ne. Shi Allah shi ka baka izinin ka yi taimako kuma ka yi alheri. Ki fahimci abin da gani. Sannan gaskiya kai ka sani mai girma Dr. Anas Anka, ita kamar da wadi arewa, no especially ma jihar Zamfara, tun siyasa da muka faro ta Distinguished Senator Ahmed Sani Yerima kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, gwargwado kyautatawa ce da mutunta mutane da bin zaure-zaure, ana ganin malaman zaure na Alkur'ani da limaman masallatan Juma'a da kuma ainihin kansul ulama'u da kuma ainihin 'yan siyasa, a ba su damar su da girman su da kuma taimaka musu. Don a wancan lokaci ai abin da ma aka ɗauki an taima mai girma Distinguished Senator Ahmed Sani Yerima Bakura sunaye daban-daban, an kira shi burgaggiyar honho, an kira shi kaza don saboda bayarwa. Shi ko alheri bai faɗuwa ƙasa. Babban abin da ya ceci shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Distinguished Senator Ahmed Sani Yerima Bakura, matse addini da malaman addini. Malaman addini ba su taɓa sanin daɗin ma wani abu haka a siyasance sai da shi Yarima.
Ka dawo mu tambayar mu maganar makoma wa'yan shari'un da
Waɗanda shari'u duk a kammala a ƙare mu a sama kamar da na faɗa maka.
Kana da yaƙina haka?
Ƙwarai da gaske, ba ne ko haufi.
To kamin mu je ga malam, Akwai tambayar da zan jefa ma.
Ko haufi.
A na ji kalamanka waɗanda ka yi bayan an rantsar da ku zuwa ga Mai gidanka a siyasa, Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, tunda yana cikin jigogi wayanda dai ko a so dai ko ka a so mai gidanka ne, tunda shi girma Allah ka ba da shi gidan siyasa. Amma na ji kalamanka, kuma tambayar da naka so in ce ma, anya ganin ka baka ɗebo da zahi ba kalaman da kama distinguished senator a jawabanka da na saurara a wani bidiyon ka da ya ta yawo a yanar gizo?
Ni gaskiyar magana ba zan ɓoye maka komai ba. Shi Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ba mai gidana ba ne a siyasa. Amma ni na san a shekaru yayana ne.
Ko a level ina nufin ai girma Allah ka ba da shi.
Ai ina ce Eh, amma ba mai gidana ba ne.
Tunda ya shiga cikin jigogi.
Shi wanga da aka gani an kawo president, shugabanmu, gwamnanmu, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun. Ko an san ya kwashe kayan shi. Ya bar Zamfara, dama in yi siyasa ya ga abu ya bata ya ta yake. Sai ta dawo kuma ya dawo. To amma da Allah ya ce shi ne, da an ka faɗa mai ga abin da ka faru, har sai da yi wani tunanin abin nan kamar ba gaskiya ba ne, kamar mawarki ne. To shi Allah ya ce yayi ka kun fa kunni, wallahi ya ce ka ne ba mai yaro. Sannan mu dawo mu mara mu ga gwamnati baya. Abinda za mu ke so mu mara mu ga gwamnati baya, domin duk uwa ɗaya uba ɗaya muke. In kan lura, tun siyasa farko da an ka faru, an fara ta da Distinguished Senator Ahmed Sani Yariman Bakura, an fara ta da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari, an fara ta da His Excellency Mahmuda Dallatin Shinkafi, an fara ta da Bello His Excellency Matawalle, an mai ciyama, an mai kwamishina, an mai duk yayi wa'annan abubuwa, duk clique ne, wannan clique ne guda ne. To yanzu mu dawo ma ɓata lokaci ne muka yi makanmu.
To shi yasa maimakon mu ji kalamanka na sassauci zuwa ga distinguished senator na ya dawo a haɗi, sai mun ka ji ka zarce da yawa.
Eh, abin da yasa ni zarce da yawa, na san irin abubuwan da ya muna da irin abubuwan da ya gama mai gidan mu Abdulaziz Abubakar Yari, da abin da ya ti han majalisa ya faɗi akan ɓatanci ga Abdulaziz Yari. Kuma ni tsakanina da Allah, tun inda na dawo, na dawo rakiyar siyasa 100% saboda abin da Kabiru Garba Marafa ya ma Abdulaziz.
Mu ji Hajja ya tambayi.
Honorable, wai yaushe za ku fuskanci matsalolin gwamnati ku yi wa al'umma saiti domin jama'a su amfana da abin nan da romon dimokuraɗiyya?
Sake.
Ko ga tambayar kin da ne kawai, amma ke ka gida jihar Zamfara kin san tambaya ce wadda ya kamata ki baka ki ansa ta.
Kamar
Abin da yasa na ce haka, romon demokuraɗiyya na riga bayani na bayan na maku shi. To mai daraja gwamna ya hitar da tsarin skill acquisition, wanda tuni yanzu ga sunan yaya yara suna cin amfanin wannan skill acquisition ɗin. Na biyu, na gaya maki babu wani wanda ya makamai a jihar Zamfara tun lokacin tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Yariman Bakura, Sardaunan Musulunci. Yanzu za ki ga an ƙara faɗaɗa ƙananan hukumomi. Da local government 14 gare mu, waɗanda ciyamomi 14 gare mu. Sai ka dama wancan tsarin wanda dama akwai shi cikin gazette namu na jihar Zamfara. An ka ƙara buɗe ADC, an kai ciyamomi na ADC, an kai kansilula na ADC. Wannan ne mai daraja gwamna ya shi ne don talaka su ƙara matsowa kusa da gwamnati ta. Yanzu idan kana mutumin 'yan waren daji ko kana mutumin yankin Ƙauran Namoda, ba sai ka taso ka zo headquarter ba. Akwai kansilan riƙo kusa gare ka wanda za ka gaya ma ƙorafinka kuma ya kai shi ga ciyaman na riƙo wanda za a zo a kawo shi ƙaramin hukumar mulki. Kuma da izinin Allah a ga ya za a yi a kai ƙarshen wannan matsala. Ƙananan hukumomi ga lalan tulalan nan ita ma an fara.
Ga ma lalan tulalan nan mun
Da gadoji da kwalbatai.
Da gadoji da Duka suna nan ana ta yi.
Bai kana ta bari.
Kin ga waɗannan ne roman da demokuraɗiyya ne. Sannan ita gwamnati ko da yaushe ba gaugawa take yi ba, saboda abubuwa da a gare ta da yawa. In ta yi wannan, ta taɓa wannan, ta taɓa wannan, ta taɓa wannan, ta taɓa wannan, sai ki ga gwargwado kowa an yi accumulate ɗin shi, mutane sun amfana. Wannan abu ne wanda yake nan ongoing, ana ta yin shi.
Amma honorable, duba da yanda jama'ar jihar Zamfara suke fama da raɗaɗin talauci ko kuma yunwa, wasu za ku ga ana kai taimako, amma wasu har yanzu waɗanda suka fi kowa nema ba a kai musu ba. Su ba su ma san romon ba. To wace hanyoyi za ku bi domin wannan romon shi ya kai gare su?
Bari in ce wani abu.
Abin da nika so in Bari
Bari in ce wani abu game da dan kamanci wani abu. Ka san wancan tsohon gwamnati, Allah ya dan jarabe mu da wani abu wanda yake first tenure tamu mun ce za mu ba mata 25,000. Mun yi alƙawari, Allah bai ba mu ikon cikawa ba. Muka ce su yi haƙuri saboda mata suna da sauƙin abin da kuma ganewa don suna hanyar. Muka ba su haƙuri suka dinga ce kuma second tenure za mu ba su. Kuma gaban kowa aka yi kuma aka zo wannan abu Allah bai sa ba. To amma ita wannan gwamnati wadda nake so ga mai da ya zo sai aka ce wanga alƙawalin tunda ba shi ya yi shi ba, kuma wancan wanda ya wuce abokin shi, to a samu ko duk wata a rinka samun mace ko da 200 ne, 200 mata a zaƙalu su na masu 20 20,000. Kuma kowa ya san wanga program yana tafiya, kuma progress ne, kuma cin amfanin mulkin dimokuraɗiyya ne.
Wannan na yaba ma ita matar gwamnan jihar Zamfara da kuma haɗin kan da suka samu da ita da mijinta domin ba da waɗannan 20,000. Wannan shi ne kasance ma ai ci gaba ne.
Ci gaba yana daga ciki.
To, ka gama da tambayar Hajiya?
Eh.
Maganar roman demokradiyya.
Eh.
Ah, no, shi zan koma ma.
To, bismillah.
A to, babban yaya, yanzu idan, ok, Hajiya, yi ma malam tambayar ki, shi zan ruhe da tambayar ki ta ƙarshe.
Honorable, wai yaushe za ku buɗe makarantun jihar Zamfara, la'akari da cewa al'umma na ganin fa ku kamar ba ku damu ba da ilimin yara?
To, alhamdulillah, a duk magidanci ya san alfanun karatu ga ɗan shi, balantana mai daraja gwamnati jihar Zamfara wanda ke shugaba ne ga al'umma gaba ɗaya. Duk da mai daraja gwamna yake son ya buɗe makarantun ne, idan mahukunta ko kuma shugabanni na agencies na tsaro ba su ba shi shawarar yin wannan aiki ba, ba zai yi ba. Domin a wurin shi da a rasa mutum ƙwara ɗaya, wallahi kuma makarantun su ci gaba zama rufe. Shi yasa jinin mumini ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a kashe mumini ƙwara ɗaya, ƙwara ɗaya, kuma gaba ɗaya duniyar ta rushe. Gaba ɗaya ta rushe, ta wargaje, duk abin da a cikin ta jin daɗi da ƙawa da duk abin da an tanada, kuma Allah ya wargaza da shi, watsar da shi da rasa ran mumini ɗaya. Ballantana karatu. Karatu abu ne mai muhimmanci don shi ka raya ɗan adam, shi ka ɗaukaka shi daga munzila zuwa ta munzila. Amma rayuwa ta shi muhimmanci. To wannan abun shi yasa mai daraja gwamna har yanzu bai da a buɗe makarantu ba, don mun ga abin da ke faruwa na tattara ɗalibai a shiga daji da su, musamman 'ya'ya mata. Ka ga ɗauki ƙaramar yarinya an shiga daji da ita, baka san abin da zai faru da ita ba. Mutanen nan ba addini gare su ko wayewa wanda suna iya horma 'ya'yan mutane su halaka su. To da irin waɗannan musibin su faru, to wallahi tallahi kuma mai daraja gwamna jinka ta har sai ya samu sahihin bayani daga jami'an tsaro cewa lalle yanzu ya kamata a buɗe makarantun nan.
To amma honorable, mai sauraron ka yanzu tambayar da zai fara yi shine, akwai ƙasashe ko kuma jihohi da adda kwatankwacin matsaloli irin namu na tsaro. Dibi nan makwabciyar mu jihar Katsina, ka dibi jihar Sokoto, karatun su buɗe suke, suna fama da matsala irin tamu, kusan problem iri ɗaya muke sharing kuma. Dibi jihar Borno, duk hitinar da aka yi, Zulum makarantu yake gina sabbi, ana ƙonawa yana gina. Har yanzu kana gani promotion ake ma malamai, makarantu buɗe suke. In ka dibi ƙasar Syria yau, inda yaƙi ya ɗaiɗaita, ba a rufe makarantu ba. Akwai ma tsari da Majalisar Ɗinkin Duniya ta hito da shi na abin da ake ce ma education emergency. To amma ya za ka ce ka rufe makarantu don kujer kuranye ma wata matsala ka haifar da wata? Saboda babu musiba babba irin ka hana ma yaro samun ilimi because kana breeding jahilci.
Haka ne. To abin da ka so in gaya maka, ni ina zuwa Nijar makaranta. Daga nan ina tashi zagaye nake.
Ka biyo ta Bakori, ka yi ta Kankara.
In ta Huntuwa, daga nan in je Bakori, in je abun nan na kan kuna Kankara, sannan in ɗauki hanya sai na kai haka Katsina.
Ka dawo Kankara.
Wallahi na gaya ma wannan magana ba don siyasa ba.
I know.
Da yawa wallahi ni ina ganin makarantun su waɗanda suke da matsalolin rufe.
Eh, amma ba amma dai akwai wanda abu Honorable, ko shekaran jiya na biyo hanyar nan ina zuwa ko shekaran jiya wagga hanyar.
Da yawa ina ganin inda ma suke buɗe ɗin. Ai, ina so in gaya bari in kai ka. Bari in kai ka. Na bari ka gama questions ɗinka.
Eh, ai wani lokaci ina da na yadda.
Kuma ka ji na ce Da haka ba zan gaya maka magana ba wadda take ta saba ma abin da na rantsa shi. Haka kuma akwai makarantun nan da zaka je ka iske an sa jami'an tsaro an kuma buɗe su.
Kuma ana karatu.
Amma me yasa waɗanda 'yan adawa su suka zo suna ta magana cewa ana sace ɗalibai, ana shiga daji da su, don haka ya kamata a rufe makarantun nan? An ka zo agency suka zanna suka ba mai daraja gwamna shawara cewa makarantun a rufe su don gada a dinga samun ɗan matsaloli. Mu mun yi jihar Katsina matsala, domin inda jihar Katsina ka samu matsala ma daga ɓangaren Zamfara ne. Inda ba ɓangaren Zamfara za ka iske ba ta da wata matsala. Jihar Sokoto da mu take kuka, jihar Kebbi da mu take kuka, Kaduna da mu take kuka. Don haka mu matsalar baka kwatanta ta da su. Mun yi su matsala mai nauyi. Kusan duk matasan da ke waɗannan ɓangarorin za ka iske 'yan jihar Zamfara ne. To don haka ni ina goyon bayan mai daraja gwamna akan wannan abu da yi. Abin da zai kamata mu roƙi Allah gaba ɗaya shine Allah subhanahu wa ta'ala shi kawo mana zaman lafiya. Idan Allah ya kawo mana zaman lafiya, komai mai sauƙi ne. Shi ilimi ba shi nisa. Don wani sai shekara 40 ma ya kawo shiga neman ilimi, wani sai 30, wani sai 60 ma. Shi yasa manzo Allah ya ce uduhu ilmi wala fi sin. Ku je ku nemi ilimi ko da ya kai birnin China, ku je ku neme shi. Don haka ilimi bai latti. Abin da ka latti shine rashin nema nake. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi kawo mana su ya nuna mana wuce waɗannan matsaloli. Ƴan uwanmu Fulani suka ci waɗannan fitattun, Allah ka ganar da su, su zo su zauna, su ma suna da jahilci ɗimbi mai yawa.
Wanda ya kamata su shigo su yi karatu kamar da mai girma gwamna fara buɗe rugga da sauran wurare, su zo su yi karatu a samu zama lafiya cikin wannan jihar. Mu shi addu'a.
To honorable, tambayar mu ta ƙarshe zuwa gare ka. Akwai masu raɗe-raɗin cewa fa yanayin yadda kuke ta naɗin muƙamai a gwamnatin nan abun ya wuce hankali. Za ka ga yanzu ga masu muƙaman siyasa ɗaruruwa waɗanda ko schedule na ofis ba su da. Shin ba wata hanya da za ku iya taimakon waɗanda suka taimake ku siyasance sai ta muƙami?
To kafin in je ga tambayar, sai na yi sharhi ga maganar shi.
Go ahead.
Akan magana da ta ilimi ta buɗe makarantu wanda kake ta magana. Ni ina da assurance kuma ina da tabbaci akan zaman da muka yi da mai daraja gwamna His Excellency Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasa wasu MON, na muna close meeting da shi. Zan iya ce maka duk faɗin jihar Zamfara masu ce kuci da wuya ka samu mai baƙin cikin makarantu na rufe irin mai daraja gwamna. Don koyaushe abin da shugaba ke so ga shugabancin shi a yaba mishi kuma a ce ya yi daidai kuma an samu ci gaba. Duk shugaba har dai a ce gwamna, ni mun yi magana shi kuma Allah yana ji mu kuma shi yana ji. Sannan na biyu, kamar yadda shi Honorable Ashiru Musa na gari ke faɗi cewa duk wani wuri da ka faɗi yanzu waɗanda gehe gehe ɗin nan, wallahi tallahi bandit can inda kaka magana irin a ce irin Niger ɗin nan, ka ce irin Kaduna, duk dajin mu ne. Da ka shiga Ɗan Sadau, dajin nan na Birnin Gwari, za ka ga ya shigo cikin jihar Zamfara. Sannan abinda a babban matsala tamu ta mi, duk yadda kaka ganin ilimi mun san yana da muhimmancin gaske ga ɗan adam. Amma masifa a ɗauke ɗiya mace, kana da mace ka tambaye matarka, ɗa uku namiji, ɗa huɗu mace, a dawo a ce banda sun tai da macen nan huɗu, billahi lazi matan nan ba ta sake kwana. Kuma ta shiga cikin ta mana tana in tana da hanji na yawa ta zo ta mutu don ba sai da 'ya'yan mata, dan 'ya'yan mata ake ji. Sannan duk yadda wani zai zo ya ta maganganu kamar da yayi magana akan wani ɗan jarida da tsohon shugaban ƙasa Badamasi ya zo an ka bashi ya kawo mata tagal. Duk uban da ka magana a bashi mulkin a gani, na rantsi da Allah sai an bi da ina ya ma ba san da ya ba, saboda bai kusa kamar ƙwallo ce. Ni na yi ƙwallo, shi yasa ake ce ma ataka. Ataka nake ina buga, a'a baka ji ki gaba muna magana shi a 10, to ni a 8, sannan left and right nake, ina buga 11, ina buga 7. To amma shi na waje shegi ya fi kowa zan cewa ya za a aikata ƙwallo, duk wahalar da haka da zuwan da haka da shi bai ma zai take ba, amma zai ai ai haka ai sai kuma ƙarya ce kai in kai ara ya kare kama, amma da kasa shi wallahi ya gara kasa a enable da shi. Sannan ni duk inda shugaba yake, ko wane ne ko ma yake, wallahi babu abin da zama da iyali da mukarrabi nan ba addu'a ba. Shi an ka ce mun shi an ka hore mu shi zai ban zagin shugaba, kuma akan siyasa ban zagin kowa, ba zan yi wannan ba, domin in ka zo ka zagi wanka ka baro shi, to in kuma an haga me ya zo ya zai kallon ka, ko kuma in ka to kun ka haɗo wuri wasu kun yi zaman shekara 7 da wanga kun yi zaman shekara ka zago wanga da kun ka shekara 7 ko shekara 7, kaga duk ka ɓata siyasa ka. Abin da ake so siyasa kamar abin da ka faɗi ne, babu abin da a siyasar Najeriya yanzu taimaka ma al'umma da biya ma matasa makaranta su nemi ilimi da ba su abin dogaro da kai. In dai ka kai haka to ka zama
Lokaci na jiwa maganar mukamai da nema. Ana ta cewa kuna naɗin mukamai sun yawa. Wai me yasa ba ku dubin hanyoyin ƙarfafa ma masoyanku na siyasa da san jari su yi sana'o'i maimakon mukaman siyasa, SA, SSA, DG, ga suna ana ta yi?
Ci gaba ne. To ai wani ma ko ka bashi kuɗin jarin bai iya kasuwanci ba.
To kuma ba za a koya ba.
Amma in ka bashi Ya ka ci an sa An sa ka so in baka.
Ba irin ka ɗan kasuwa ka ya kamata. Abin koyo ne.
Shi wanda ka ganin bai iya kasuwanci ba kuma ya wahala da kai, kuma yana ganin matsayin ilimin shi ya kai na DG director, in ka bashi an shi 250, an ka ɗan ci abin za a cirewa, ya ci 130, ya taimaki na ƙasa gare da 100,000, a an ci gaba. Sannan na biyu, in kama mutum special advisor yana da ilimi, ka kai shi akalla zai an shi 400 plus, zai ci 250, kamar yadda muka yi zama da mai daraja gwamna, 200 a yi waɗanda za su dogaro ko da tattalin aka ba su, an ba su jari. Sannan ita sana'a da nake gaya maka da aka cewa ana, wallahi mai daraja gwamna gwargwadon hali yana taimakon matasa.
A ba na ce bai ba, na ce maimakon mukamai.
Ai
Me yasa ba ku dubin yiwuwar waɗanda na taimake ku?
A ya game A ya game biyu.
ba su jari.
Akwai waɗanda jari aka ba su, ni na sani kuma shi ya sani. Akwai waɗanda kuma ba su son jarin nan dan ba su iya sana'a ba, mukamin nan suke so, sai ya raba. In kan lura ba ƙaramin ci gaba wannan gwamnati ta kawo ba. Waccan gwamnati samun mukami gare ka bala'i ne. Wa ka sani ne wa san ka, na sani sun sani. Wagga gwamnati ko in kan lura ta haɗa 'ya'yan talakawa da kowa da kowa. Ko ai za ka ga rabin, in ka bincike duk rabin wanda aka yi SA din da director da wata, wallahi 'ya'yan talakawa ne. Sannan wanda aka ba Abun ga jari, su ma 'yan talakawa ne, don su dan daga. Ai akwai wanda sani wancan karon sun wahala, sun yi komi. Zai yi misaltawa da wani jajirtacce wanda dan gani kashi ne na Abdulaziz, amma wallahi in ka buga yanzu bai da 500,000. Ya bayan kwanka, yaron kwanka ne.
Ya bayan suna ne.
Ya banye Salisu, ya bayan kwanka, yaron kwanka ne. Ya wahala kuma na ce a taimake shi. Kuma ko sadda mun ka gama, mun ka zo muka yi hand over ga His Excellency Bello Matawalle, muna hilin jirgin Sokoto, na ce, "Excellency," ce, "ina roƙon ka dan girman Allah, wannan yaro ka taimake shi, ko da jari a bashi." Abin da ka tunani tun da yana ji magana ta, ko da 5 million ya bashi da yan mota hawa, don ya iya kasuwanci yaro. Amma ƙarshe cewa in bari ya dawo ran Talata. Ran Talata na ɗauki yaron muka tafi, kuma ni ƙara roƙon shi, ta ce taimaki wannan yaro. Don mi? Don ya riƙe gidan shi kuma ya samu jari tun da gwamnati ta ƙare. Shi yasa shi His Excellency Bello Matawalle, Allah zai taimake shi. Na ɗaya, Allah ya bashi mulki, kuma Allah ya zaɓe shi, kuma shi yanzu mulkin nan su ya kai a taro kowa da kowa, kullum taruwa aka tsakanina da Allah. Ni gaba na mun shiga wani meeting 14 local government, 17 emirate, ya ce duk wanda ya zo ga ta ga a riƙa shi amana, more especially dan wajen Abdulaziz, a zo a yi tahiya kuma a ba da amana, kuma duk abin da aka yi da shi. Ai aka shugabanci kenan. Mai girma ta shiga Sanata Hassan Muhammad Nasiha, shi ma haka yake faɗi. In muka zo muka zana mace ce don Allah da Annabi a jawo kowa, dan uwa ɗaya uba ɗaya muke, APC guda ce, mu zo don Allah a raba abin nan, ko zo a tafi da shi don a ciyar da jihar Zamfara gaba. Don mi? Kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Abin da suke faɗa kenan. To kaga don da ke faɗa haka, me yake so? Jama'a yake so. Don haka mu, ni tsakanin da Allah ina gaya maka, ko yaushe abin da nake so, jam'iyya ta APC ta samu haɗin kai, da zama tsintsiya maɗaurin ki guda, mu zan abu guda. Abin da dalili, wallahi rabon ka bai wuce ka. Yau Allah in ya rubuto ma rabon ka, na rantsi da Allah duk mai yan mun taro ba mai ansa te. Sannan in ba rabon ka ba ne abu, in ka haimi kulle kulle da gutsuri tsoma da minahace minahace da kisisina, Wallahi ba ka samu.
Abin bai zo.
To wannan shine yan siyasa abin su sani ba, wanda yake mu mun dogara ga Allah. Kuma har gobe ba zan rufe bayani na ba sai na ce Ubangiji Allah shi ƙara kawo mana zaman lafiya da aminci da wamamme da kwanciyar hankali.
Da sulhu Guda biyu.
A sun Allah da haɗuwa.
Nace da sulhun wa'yan ko ka ba addu'a.
Ai shi A'a, ita kullum Allah ya haɗa kawunan su.
Masu gidajen ka guda biyu. Masu kallon mu, a nan za mu ja akalan wannan tattaunawa da muka yi da waɗannan bakin namu, Honorable Bashiru na Mada Ataka, wanda yake shugabancin walwala da jin daɗin magoya bayan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, kuma wanda yake tsohon jami'i ne na national na ita jam'iyyar APC ta ƙasa.
su zo su zama ita
Akwai Honorable Ashiru Musa na gari, shi ma To, mai bashi
Ba shi shawara kan siyasa.
shawara Kuma ni ka mance magana ɗungurungum, sarkin mota mai daraja, gwamnan jihar Zamfara.
kan siyasa. To, sarkin motar mai daraja.
Yawwa, kana rage man makami.
Gwamna Bello Matawalle, kuma tsohon sarkin mota, tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar. Wannan dai matsayin Allah ya baka, kamar yadda kace in ya baka ba mai hana ba. Muna godiya da kuka samu dama kuka halarci wannan tattaunawa, kuka ilmantar tare da faɗakar da al'umma. A madadin ni kenan da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, ni nake ce muku ma'assalam.